Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. 'Yan Najeriya, ku tsaya ku yi kanku hisabi, hisabi na wannan duniya. Ƙarancin kyawun halaye, ƙarancin dokokin mutuntaka, insaniya, humanity, shi ne ya jawo mana wannan bala'i. Ba insaniya, ba ma ƙaunar juna, ba mai wa juna adalci, dokokin tuhuma, dokokin ƙiyayya, dokokin gaba, dokokin ɓangaranci, dokokin mazhabanci, dokokin ƙabilanci, dokokin duk wani abu da ya shafi wannan. Musulunci bai yarda da su ba, ya hana asabiya gaba ɗaya kowace iri ce. Adalci ga juna, ko da ko wayanda muke gani sun saɓa mana ne, ko a addini, ko a aƙida, ko a yare, ko a ɓangare. Idan muka ce za mu ci gaba da haka, rayuwar ba za ta yi min daɗi ba, ba za ta yi maka daɗi ba, ba za ta yi muku daɗi ba, ba za ta yi miki daɗi ba. Soja ne, ɗan sanda ne, immigration, malamin makaranta ne, kai har shugaban ƙasa da ɗan majalisa da senate. Rayuwar ba wanda za ta yi wa daɗi. A yanzu waye zai ce yana jin daɗin wannan rayuwar? Shugaban ƙasa da dukkan kariyar da yake da ita, yana jin daɗin wannan rayuwar? Ya kwashi duk abin da zai kwasa, yana cikin nutsuwa? Bai sai yawo cikin aminci ba, ana tsatsare shi, shi kansa ko da yaushe a katange, wannan kawai ya ishi mutum musiba. Saboda haka, mu sanya insaniya. Sayyidina Ustaz, Allah ya tsawaita rayuwarsa, yana fifita dokokin insaniya akan na musulunci keɓantacce. A wajensa wannan kuma koyarwa ce da ta gangaro daga Imam Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, ɗan uwan manzon Allah, cewa dokokin mutuntaka tukun kafin ma a zo dokokin musulunci. Mu kasance muna da halaye na gari, halayen mutuntaka, halayen musulunci. Mu gyara kanmu, mu so juna. Duk wani mutum da muka gani a wannan ƙasa ko a duniya ɗan uwanmu ne. Sayyidina Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, yana cewa mutane ko dai ɗan uwanka a halitta ko kuma ɗan uwanka a addini. Duk mutumin da ka gani ka ƙaddara ɗan uwanka ne. Idan mahanganmu ta koma irin wannan, za mu zamanto muna mutunta juna. Ba wanda zai cutar da wani sai dai amfanar da shi. Ba wanda zai wani sharri sai dai ya sanya masa alheri. Ba wanda zai ƙyamaci wani sai dai ya so shi. Ba wanda zai fusatar da wani sai dai ya yarda da shi. Waɗannan dokoki idan muka sa su a gabanmu muka yi wa kanmu hisabi, to za mu ji daɗin wannan duniya, sannan kuma a lahira za mu samu karɓa mai kyau a wajen Ubangiji. Mun manta da lahira, ba ma tunanin lahira. Aminci babu saboda ba a tunanin lahira. Wanda yake ganin in ya kashe wani ko ya kama wani ya cutar da shi ko ya ƙwace dukiyarsa, baya tunanin Allah zai kama shi, baya tunanin lahirarsa. Don haka sai zamanto ƙasa ta yi zafi, ƙunci ya yawaita. Ba komai ba ne ya kai ga wannan cikin bala'i sai rashin insaniya da mutuntaka, da rashin sanin me Allah ya ce, da rashin ya kamata, da kuma take abin da Allah ya ce ko da an sani. Saboda haka mu yi kanmu hisabi, mu tsaya mu lissafa kanmu, mu duba kanmu. Makanta ta ɓangaranci da ƙungiyanci da ɓangaranci da yaranci da jihanci da sauransu kada ta makantar da mu. Makanta ta cewa ni addini kaza ne kada ta makantar da mu. Makanta ta cewa ni aikina shine kaza, saboda haka mai aiki ba irin nawa ba, ba kowa ba ne, zan iya cutar da shi. Wannan makantar tana cikin babban bala'i. Tana ma daga cikin makantar da ta sanya fasila tsakanin jami'an tsaro da mutane, wanda kuma ba a shirye ake ba a gyara wannan har yanzu, ba mu ga an kama hanya ba. An zo da dokoki da aka aro daga London domin ganin an samar da wani abu na community domin kawo kusanci tsakanin jami'an tsaro da wasunsu, amma har yanzu aikace ba mu ga an ci gabantar da wannan lamari ba, wanda lamari ne mai kyau idan mun duba shi. Saboda haka kowane irin ɓangare ne, idan ba ka yi masa adalci ba, ba kalle shi da fuskacin 'yan uwantaka ba, to lallai har yanzu za mu zauna cikin babban bala'i. Kuma kada mu zargi kowa, mu zargi kanmu. Ba wata addu'a da za mu yi Allah ya amsa, alhali mun keta hurumin dokokinsa na mutuntaka da na addini.
A kiyaye, in an kiyaye za a ji daɗi, in ba a kiyaye ba to za a sha wahala da bala'i da musiba da mummunan sakamako a lahira. Allah ya sa mu gane, Allah ya tafa mana wajen kyautatawa tsakaninmu da kallon juna da 'yan'uwantaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.